Dukan kirazansu. Akwai wani zikiri da na gani bidiyo, ba sunan manzon Allah suke kamawa ba, shinkafa, shinkafa da taliya, haka suke. Wai shi ne zikirinsu, shinkafa, shinkafa da taliya. Wai dan Allah wannan shine san manzon Allah? Wallahi na ga bidiyon a social media, wallahi na gani sun yi da'ira suna wannan zikirin, shinkafa, shinkafa da taliya. Dan Allah, Mamman Shata ma ya fi ku san manzon Allah? Mamman Shata, Allah ya ji kanshi, wallahi ya fi su san manzon Allah. Yace na tsaya ga Annabi Muhammadu, abin da ya faɗa kenan. Mamman Shata ya fi su san manzon Allah? Wallahi Mamman Shata ma ya fi su. An ce ya yi waƙa ga wanda ya fi so a duniya, wanda yake masa kwarjini, yake so sosai a duniya. Mamman Shata sai yau manzon Allah wannan waƙar. Sanadiyarsa a nawa ya samu? Wallahi Mamman Shata ya fi su. Saboda haka yadda sahabbai suke son manzo sallallahu alaihi wasallam kenan. Yana daga cikin yadda sahabbai suke son ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, Sayyidina Amr ibn al-As radiyallahu anhu yace: وما كان أحد أحب إلي من رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا أجل في عيني منه. Babu wani da yake mafi soyuwa fiye da manzon Allah a wajena, a zuciyata, wala wanda na fi darajantawa da idona, babu kaman manzon Allah. Wa ma kuntu utiqu an amla'a aynayya minhu ijlalan lah. Bana iya daga hannuna a idona, afwan, bana iya daga idona don in ga manzon Allah mu haɗa ido huɗu da shi, saboda darajar tashi da haiba da yake da shi. Abu Sufyan ibn Harb radiyallahu an, sahabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ne. Kafin ya musulunta, Abu Sufyan kafin ya musulunta ya ziyarci 'yarsa wanda ita matan manzo sallallahu alaihi wasallama ce, Ummu Habiba radiyallahu anha wa radiyallahu an abiha Abu Sufyan.
Amin.
A Madina ya zo ziyartar 'yarsa, ya zo ya shiga ɗakinta, sai ya zo zai zauna a kan shimfiɗan manzo sallallahu alaihi wasallama, sai ittafa wanda shi ya haife ta da cikinsa sai ta yi wub ta naɗe wannan shimfiɗa da ma'aiki yake zama a kai. Ku duba, babanta ne fa, mahaifinta. Wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, ko da su arne ne fa. Sai ta naɗe. Sai Abu Sufyan ya ce: "Ya bunayya, ya bunayyati, ya ke ƴata, ma adri, ni ban sani ba, a raghibti bi an hadha al-firash aw raghibti bihi anni? Shin kina ganin wannan shimfiɗan bai dace da ni bane, ko ni ne ban dace da shimfiɗan ba? Me yasa kika naɗe?" Sai ta ce: "Huwa firashu rasulillah, wannan shimfiɗan ma'aiki ne. Wa anta mushrikun najisun, kai kuma mushriki ne, najasa ne." Babanta take gaya wannan, kada mu manta. Falam falima tace: "Falima uhibbu an tajlisa ala firashihi? Me yasa zan so ka zauna akan shimfiɗar ma'aiki alhali kai mushriki ne, najasa ne?" Ku duba yadda suke fifita ma'aiki, ku duba yadda suke fifita ma'aiki. Akwai sahabi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da aka ji masa rauni yaƙin Uhudu, yana kwance, yana cikin gargara na mutuwa, yana cikin mayen mutuwa, yake yi wa sauran sahabbai da suke da rai wasiya, yake ce musu: "La udra lakum, wallahi ba ku da uzuri da za ku ba wa Allah idan aka kashe manzon Allah ɗaya daga cikinku yana da rai. Ba ku kare manzon Allah ba, kuka bari aka cutar da shi, to wallahi ba ku da uzuri da za ku ba wa Allah."
La ilaha illallah.
Ba ku da uzuri da za ku ba wa Allah. Yana cikin gargara na mutuwa, amma a wannan zamanin namu masu cewa su ne masoya manzon Allah, ku duba yanayinsu.
Yadda manzon Allah ya yi sallah, "Sallu kama ra'aytumuni usalli," haka suke yi. Yadda manzon Allah ya yi bukukuwa, haka suke yi. Yadda manzon Allah ya sanya tufafi, haka suke yi. Yadda manzon Allah yake salati, haka suke yi. Yadda manzon Allah yake zikiri da nutsuwa, "Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghuduwi wal asali wa la takun min al-ghafilina," haka suke yi. Ibn Kathir ya kawo athar a ƙarƙashin wannan aya cikin tafsirinsa, ya ce magabata akwai wanda suke zikiri akan abin hawansu, wanda yake jagoranta yake jan abin hawansu cikin wato masu musu hidima ba sa jin me suke furtawa da bakinsu. Manzon Allah ya ce, "Irba'u ala anfusikum," ku sassauta wa kawunku, "fa innakum la tad'una ghaiban wala asam," ku ba kwa kiran wanda yake baya nan ko kuma kurma, kuna kiran sami'an basira, mai ji mai gani kuke kira, amma kun fito Allah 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 Allah. Wannan ba zikiri ba ne. Zikiri ana yi ne da nutsuwa, ana yi ne da khushu'i. Idan baka zikiri da khushu'i, ta yaya wato tumanina da nutsuwan da yake samuwa a sanadiyyar zikiri zaka samu? Mutum yana zikiri, akramakumullah, zai yi tusa yana buga jikinsa, baka sani ba za ka yi.
Har suma.
Har su ma ana yi.
Sai a ce ya gani.
Imamul Qurtubi cikin tafsirinsa Aljami'u li Ahkamil Qur'an wal Mubayyin lima fi Sunnati wal Mutadamminu lima fi Sunnati wa Ayil Qur'an, yake cewa a ƙarƙashin aya nan da Allah yake cewa muminai su ne idza dhukira Allah wajilat qulubuhum, da kuma ayan cikin Suratul Zumar, Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabihan mathaniya taqsha'irru minhu juludul ladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu qulubuhum wa juluduhum ila dhikrillah. A ƙarƙashin wannan aya, Imam al-Qurtubi cikin littafinsa Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an wal Mubayyin lima tadammanathu min as-sunnati wa ayil Qur'an cikin littafinsa, da kuma Ibn al-Jawzi cikin Zadul Masir fi Ilmi Tafsir, duka sun kawo ƙarƙashin wannan aya athar na sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, Urwa bin Zubair tabi'i, da kuma Abdullahi bin Zubair da Asma binta Abubakar, suka ce akwai wasu mutane da suke zikiri suna bugun ƙirji, suna har suna bugun abin nan, suna ihu, suna bugun jikinsu har su kwanta su suma. Suka ce idan da gaske suke yi don zikiri da jazaba da shauƙi suke wannan, su hau kan wani bene su tsaya, sai su yi wannan zikirin su faɗo, idan da gaske suke yi. Wannan abin da Urwa bin Zubair ya faɗa kenan. Urwa bin Zubair dan uwan Abdullahi bin Zubair ne. Shi ba sahabi ba ne, amma shi tabi'i ne. Shi ne ya faɗi wannan magana. Kurtubi ya kawo, Ibn Jauzi ya kawo cikin littafi, dukansu sun kawo. Saboda haka ‘yan uwa, mu kula da addininmu. Wanda suke abubuwa da manzo sallallahu alaihi wasallama bai koyar ba, suna cewa duk wanda ya gansu zai shiga aljanna. Idan ka gansu ranar Litinin za ka shiga aljanna. Akwai wani bidiyo da na gani, wai wani daga Morocco ya taho, Sharif wane ne sunansa na manta, wai ran in ka gan shi ran Litinin za ka shiga aljanna. Wai suna iba wa mutane zunubai, suna kwashe zunuban mutane su je su wanke. Ina za su wanke? A tekun Maliya ko tekun Fasha? A ina za su wanke? Allahu alam, amma dai ba a wajen Allah ba. Wala taziru waziratun wizra ukhra wa in tad'u muthqalatun ila himliha la yuhmal minhu shay walau kana dha qurba. Idan aka nemi wani ya zo ya bi zunubin wani, ba zai iba ba, ko da makusancinka ne. Wallahi ranar tashin kiyama idan ka neme shi ya ibi zunubinka, billahi azim ba zai iba ba. Kowa ta kansa yake yi. Duk abin da ka je da shi ranar, wannan shi ne guzurinka. In alkhairi ne alkhairi, in sharri ne sharri. Allah ya samu je da alkhairi. Amma wallahi ranar tashin kiyama ba rana ne da wani zai yi smuggling wasu cikin aljanna ba. Wallahi ba zai yiwu ba, wallahi ba haka ba ne. Musulunci ya fi ƙarfin haka.
Iko da buwayan Allah subhanahu wataala ya fi ƙarfin wani kato daga Senegal ko daga Morocco ya zo ya yi smuggling mutane ya sanya su aljanna. Wallahi musulunci ya fi ƙarfin haka. Mu yi amfani da hankalinmu. Wai shi ma a wani hali yake yanzu da ya mutu a cikin kabarinsa, waye ya sani? Amma ba mu sani ba. Wani suka ce suna gani in suka yi istikhara suna gani wai ko mutum idan yana cikin ni'ima ko baya cikin ni'ima suna gani. To da Allah su mana istikhara mana, yaushe za a yi tashin kiyama? Su mana istikhara, yaushe Dajjal zai fito? Su mana istikhara, mutane miliyan nawa ne za su shiga aljanna a Borno, ko biliyan nawa, ko a Najeriya? Su yi mana istikhara. Shehunan su ɗin nan da suke cewa su za su sanya mutane aljanna, su mana istikhara su gani mana, su bayyana mana, shin a aljanna a wani martaba suke, a wani aljanna suke, mutane nawa za su ceta, mu rubuta mu ajiye. Wani wai shi idan ka sanya hotonsa a jikin mota ba za ka yi hatsari ba. Da Allah ya so ya tozarta shi, sai shi ɗin Allah ya ƙaddara rayuwarsa, ajalinsa ta wannan hatsarin mota. Ku duba Musailama, Musailamatul Kazzab. Manzon Allah da ya shafi kan wani, sai wani yaro kansa yana ƙanshi, sai Musailama ya zo ya shafi kan wani yaro, wai shi ma zai yi irin na manzon Allah, sai yaron ya yi ni yana ɗoyi. To haka abin yake. Wallahi tauhidi shine kawai. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul